Firaministan Isra'ila ya bayyana zargin kisan ƙare dangi da aka yi wa gwamnatinsa a matsayin munafurci da ƙarya. Benjamin Netanyahu ya wannan furuci ne bayan Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara kotun ƙasa da ƙasa, inda ta zargi Isra'ila da yunƙurin rushe Gaza gaba ɗaya.
It also accused Israel of creating conditions calculated to
Wakiliyar BBC ta ce ta kuma zargi Isra'ila da ƙirƙirar yanayin da zai kawo ƙarshen Falasɗinawa ta hanyar yunwa da rashin ruwa da kuma toshe kafar samun magunguna. A ranar Juma'a Isra'ila za ta kare kanta a kotu. Sojojin ruwa na ƙasar Iran sun tabbatar da cewa su suka shirya kamen tankar mai a gabar kogin Oman. Wasu mutane cikin silke sun afka jirgin St. Nicholas a wannan Alhamis, inda suka tilasta masa canza hanya zuwa tashar jiragen ruwa da ke Iran.
This is a tanker carrying 145,000 tons of oil.
Wakilin BBC ya ce tanka ce ɗauke da tan 145,000 na mai daga Basra a Iraki zuwa Turkiyya. Al'amarin ya yi kama da ramuwar gayya. A baya-bayan nan 'yan tawayen Houthi da Iran take goyon baya sun matsawa jiragen kasuwanci da hare-hare. Sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a kudancin Gaza da kuma birnin Khan Yunis. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce sama da mutane 60,000 aka kashe a ranar Laraba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yadda kusan Falasɗinawa miliyan 2 suka rasa mahallansu saboda yaƙin. Ita kuma Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi wato ta tsoratar game da yadda tsananin hare-hare ya hana a kai ga masu buƙatar taimako. Sojojin Isra'ila da kuma dakarun Hezbollah a Yemen na ci gaba da musayar rokoki da makamai masu linzami a kan iyaka. Labaran na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Dubban masu goyon bayan 'yan adawa sun gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Warsaw, babban birnin ƙasar Poland. Jam'iyyar Law and Justice, wadda ta faɗi zaɓe a watan Oktoban bara bayan shafe shekaru 8 tana mulki, ita ce ta shirya gangamin a harabar majalisar dokoki.
It is possible for the Prosecutor General to suspend the execution of the sentence.
Wakilin BBC ya ce akwai yiwuwar babban mai gabatar da ƙara ya dakatar da aiwatar da hukuncin a sallami fursunonin zuwa lokacin kammala shari'a. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda gwamnati ta aika da minista da mataimakinsa gidan kurkuku bayan ta kaddamar da wasu canje-canje a kafar yada labaran ƙasar. Gwamnati ta ce ta sallami wasu ma'aikatan gidan talabijin saboda fifita jam'iyyar Law and Justice da suka yi a cikin aiki. Shugaban jam'iyyar ya shaidawa dandazon masu zanga-zanga cewa dimokuraɗiyya na fuskantar barazana a ƙasar. Ƙasar Burundi ta rufe iyakarta da makociyarta Rwanda. Shugaban ƙasar ya zargi Rwanda da goyon bayan 'yan tawayen da suke kai hare-hare, to amma Kigali ta ƙaryata zargin. A watan da ya gabata, 'yan tawayen Tabara suka kashe mutane 20 da suka hada da mata da yara ƙanana a kudu maso yammacin Burundi. Ministan harkokin cikin gida a ƙasar, Martin Niteretse, ya bayyana shugaba Paul Kagame na Rwanda a matsayin mugun makoci cikin sanarwar da ya fitar. Dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen bayan jibge sojin Burundi a gabashin Congo domin su kare har-haren 'yan tawayen. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, an gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To, kimanin mutum 22,000 ne zuwa 23 aka kashe a Gaza, ba 60,000 ba kamar da aka ji a cikin labaran. To, yanzu bari mu je kan wannan batun na faɗin Isra'ila da Hamas. Firaministan Isra'ila ya bayyana zarge-zargen kisan ƙare dangi da aka yi wa gwamnatinsa a matsayin waɗanda aka gina kan munafuci da ƙarya. Benjamin Netanyahu ya yi wannan magana ne bayan kiran da Afirka ta Kudu ta yi da kuma ƙarar da ta shigar a kotun duniya, inda ta zargi Isra'ila da yunƙurin kawar da zirin Gaza daga doron ƙasa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce zargin da ake wa ƙasarsa ba shi da tushe, yana mai bayyana Afirka ta Kudu a matsayin mai yin abu kamar ita ce ɓangaren shari'a na ƙungiyar Hamas. Mr. Netanyahu ya bayyana cewa sauraron sa'insar kwana guda tamkar kasancewa ne a cikin duniyar da idanunta ke tsakiyar kai ne, ya kuma jajirce akan cewa ƙasarsa tabbas na yaƙi da kisan ƙare dangin da ƙungiyar Hamas ke yi ne.
Ya kuma yi nuni da cewa Isra'ila za ta shirya kare kanta a kotu a birnin Hague a ranar Juma'a.
אנחנו נלחמים במחבלים ואנחנו נלחמים בשקרים.
Ya ce muna yaƙi da 'yan ta'adda, kana muna yaƙi da ƙarairayi. A yau har ila yau mun shaida duniya da idanunta ke tsakiyar ka ana zargin ƙasar Isra'ila da kisan ƙare dangi, a yayin da ita kuma ke yin yaƙi da kisan ƙare dangin. Isra'ila na yaƙi da munanan 'yan ta'adda da suka aikata munanan laifuka kan bil'adama, an yi musu yankan rago, an yi musu fyaɗe, an ƙone su, an daddatsa su, an kuma datse kawunansu.
איזה חוצפה, עולם הפוך.
Daga ɗaya ɓangaren, lauyoyin gwamnatin Afirka ta Kudu sun shaida wa kotun Majalisar Ɗinkin Duniya mafi girma cewa Isra'ila na aikata kisan ƙare dangi a Gaza kuma tana son ɗaiɗaita yankin. Lauyoyin sun shafe sa'o'i suna bayyana shaidunsu a kotun ta ICJ a Hague, suna mai neman a gaggauta kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila. Sun kuma bayar da hujjar cewa Isra'ila ta riga ta ɗaura aniyar yin kisan ƙare dangi akan Falasɗinawa a Gaza. A halin da ake ciki, rundunar sojin Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a kudancin zirin Gaza da munanan hare-hare a kewayen birnin Khan Yunis. Ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas ta ce mutane fiye da 60 ne aka kashe tun a ranar Laraba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa kusan miliyan 2 ne yaƙin ya raba da matsugunansu. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa lugudan wutar babu ƙaƙƙautawa ya sa da matuƙar wahala a iya kaiwa ga mutane da dama da ke buƙatar taimako.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto. To a Najeriya kuwa, rahotanni daga jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar na cewa wasu 'yan bindiga sun afkawa garin Kukar Babangida da ke ƙaramar hukumar mulki ta Jibiya, inda suka kashe mutane da dama. Daga cikin waɗanda suka kashe har da dagacin garin mai sarautar zauren Katsina tare da ɗansa da kuma wasu 'yan uwansa uku, duk a lokaci guda. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Garin na Kukar Babangida na da mazauna kimanin 6,000 waɗanda galibin su manoma ne, kuma yana cikin manyan garuruwan da suka daɗe suna fama da hararen 'yan bindiga a jihar Katsina. Wannan harin da ya faru da misalin ƙarfe 1:30 na tsakar dare ya kai ga mutuwar akalla mutum 10, ciki har da dagacin garin na Kukar Babangida tare da ɗansa da wasu 'yan uwansa guda uku waɗanda maharan suka tarar suna tsakar bacci. Kazalika ƙarin wasu da dama ne suka samu munanan raunuka. Surukin dagacin da 'yan bindigar suka kashe, wanda muka sa kai sunansa bisa dalilai na tsaro, ya bayyana yadda lamarin ya zo musu.
Can ma bacci ya dan kwashe, sai kawai a ita matata sai ta kira ni. Wai ta na ji abin da ake faruwa, gaji gaji. Zan ce a aka ce ai an kashe ba da sauransu da ɗan dan, sai kuma kanan matar da shi ma an harbe shi.
To baya ga wannan farmakin da suka kai har suka kashe shi mai unguwa da sauran wasu 'yan uwa naku, sun tafi da wasu mutane ne daban ko me ya faru?
A gaskiya ba wasu mutanen da suka tafi da su, ba su tafi da kowa ba. Wannan dai wannan ɗin nan da suka kashe su da suka kashe. Tsakani ga Allah mu an ma mun fara cewa mun samu sauƙi, saboda tun wani kwamatala da suka zo suka taɓa yi shekara 2.
Ganin yadda mahukuntan jihar ke bayyana fafutukar da suke yi wajen daƙile kalubalen tsaro yayin da lokaci guda matsalar na karuwa, na tuntuɓi ɓangaren gwamnatin jihar ta Katsina, inda kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Dr. Nasiru Babangida ya tabbatar min da faruwar hakan. Kana ya ƙarin bayani akan matakan da suka ɗauka.
Kamar yadda zan ce maka, al'umma suna ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske domin babu bayanan sirri na waɗannan barayi ɗin bindiga waɗanda ke zuwa suna kama mutane, suna ansa kuɗin fansa, kuma suna kashe mutane. To da bayanan sirri suka zo mana, a da farko abin da suka yi mahalli shi ne garin Ɗanɗara. To da suka yi garin Ɗanɗaran ba zai shigo ba, shi ne suka juya suka ce Kukan Babangida, suka yi wannan, suka kashe mutane.
An lura cewa su 'yan bindiga sun canza salo, suna ci gaba da kashe dagatai da hakimai. Wani mataki gwamnatin Katsina ke ƙoƙarin ɗauka don ganin cewa ta ci gaba da kare rayukan jama'a?
Ai su suna da wani hali wanda su idan aka nuna cewa aka zo ana faɗa da su, aka nuna cewa abin da suke ba daidai ba ne ba, ana kare al'umma, suna jin zafi. Su abin da suke so a ci gaba a bar su da su abin da suka dama. Kamar yadda aka sani, gwamnati da Katsina sai take ƙarfin gwamnati ya yi ƙarfin yan bindiga, kuma in Allah ya mun ga ƙarshen su.
Har-haren dai sun soma dawowa a garuruwan jihar ta Katsina, inda a cikin 'yan makonnin nan 'yan bindiga suka kai jerin farmaki a garuruwan ƙananan hukumomin Jibiya da Batsari da sauransu, inda ko a ranar Juma'ar makon jiya wasu maharan sun buɗe wa ayarin fasinjoji 'yan kasuwa wuta lokacin da suke tafiya kan hanyar da ta haɗa garin Mai Dabino zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Musa, kuma su an samu asarar rayuka. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a ɓangare guda kuwa, babban sufetan 'yan sandan Najeriya ya ba da umarnin baza ƙarin jami'an tsaro A kan babban titin Abuja zuwa Kaduna. Wannan titin, wanda ya haɗa babban birnin ƙasar da manyan biranen yankin Arewa, daga baya ya kasance kamar matattarar 'yan fashin daji masu kisa da garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya fitar, ta ce an ɗauki wannan matakin ne domin inganta tsaron lafiya da dukiyoyin jama'a akan hanyar. Ga dai ƙarin bayanin da.